Tun kan malamin nan ya zo ƙofar gidan Malam Hamadu ba inda ba masa katsinke, saboda za a yi ƙure. Sai da wannan ya zo shi wannan a shararin nan yake a ce da Hamadu ya fito ya zo yi mana bayani in akwai Allah. Hankali ya tashi. Ai sai ga Imam Abu Hanifa yana fitowa, ya ce ni Shehu Hamadu malami na ne, kuma na kawo masa ziyara, don haka yau ba da shi za ka yi magana ba. Shi Malam Hamadu ya fi ƙarfin ka yi magana da shi, ni ne za ka yi magana da ni a matsayin ɗalibinsa. Ɗan ka kayar da ni ma ya yadda shi ma ya faɗi. To shi kenan, matso nan. Sai babu Abu Hanifa ya matso, an girka masa wata karaga, shi da hariyin malam yana kai, Abu Hanifa yana ƙasa. Sai ku kuke ce akwai Allah ko kuna ce akwai wani wanda ba shi da farko? Yake ƙwarai kuwa. To zo kai mana bayani, yaya ake gane wanda bai da farko? Sai Abu Hanifa ya ce ai ba wani sauƙi, ba wani wahala ba ne, tunda shi dai a gurin ba za ka ja masa ayar Qur'ani ba, dama bai dare ita ba, ko za ka jawo sahihin hadisi ne a gurin? Ai bayani za ka yi. Al-Imam Abu Hanifa ya ce ka iya kidaya ko baka iya ba? Ya ce na iya mana. Ya ce wace lamba ce ta farko? Sai ya ce ɗaya. Sai ce to kuma kafin ɗaya wace lamba ce? Ya ce ai kafin ɗaya ba komai. Ya ce to ai Allah kenan ai. Shi ne wani ai Allah ke shi ne ɗayan da ba shi da farko. Ce sai ka faɗi lambar da za a fara da ita kafin lamba ɗaya. To sai ce to idan akwai shi, na ji wannan da ka faɗa, to ina yake? Ina yake Allah? Abu Hanifa ya ce yanzu ko za a nuna ma. Sai tashi ya fita, ya je riga Fulani ta bayan gurin, ita tso nonon saniya, sai ya ɗauko nonon saniyan nan ya ajiye a gaban da hariyin nan. Ya ce so nake ka nuna min daidai inda man shanu yake a nan. Ka san dai a ina ake ciro man shanu? Ya ce a ciki. Yana ciki ko baya ciki? Yana ciki mana. Ke nuna min daidai inda yake. Sai ce ai la yakatasu bil makani fihi, ai bai keɓanta da guri a ɗaya a ciki ba, ko ina yana ciki. Ai Allah kenan makaki. Ce ta to akwai tashin hankali fa. Yace ai nan kwatance ya nuna mana da yake cewa wato shi Ubangiji kwatance inuna da wannan nonon saniyar, ku kalli wannan nonon, a ciki za a fito da man shanu, amma ba ka da ikon kafin a fito da shi ɗin ka ce ga daidai inda yake. Kuma za a fito da shi nono daban shi daban. Ce to sai ce to naji. Sai ce to a wace jiha yake? A wace jiha yake? Sai ce to wannan ma akwai sauƙi, yanzu za a nuna ma. Yake nan sai ya ɗauko fitila, aka kawo kwano, aka zuba ruwa a ciki, da ya haska wannan ruwan. Ya ce wannan hasken da yake cikin ruwan nan a wannan ɓangaren yake? Ya ce ai ya mamaye ko'ina. Sai ce to Allah kenan, haskensa ya mamaye ko'ina. Sai ce to yanzu me yake yi? To in haka ne, me Allah yake yi? Sai ce to abu ne mai sauƙi, kaga ka tambaye ni tambaya ta ɗaya da ta biyu da ta uku, to yanzu sakowa za ka yi daga kan karagan nan, ni sai in hau, ka dawo cikin 'yan kallo, sai in baka ansar tambaya ta hudun nan. Ya ce abu ne mai sauƙi ai. Sai ya sauko, Imam Abu Hanifa ya hau. Sai ce to wannan shine aikin Allah. Aikin Allah Shine duk wanda ya kangara yana jin ƙarfi ya ƙasaita, sai ya sauko da shi ƙasa kamar yadda ka sauko ƙasan nan yanzu. Wanda kuma in riƙe Allah ya yadda da shi, duk rauninsa da duk lalacewarsa, sai ya ɗaga shi ya hau sama, ya mai da shi sama, kamar yadda da ina ƙasa na komo kan wannan. Sai ya ce to aikinsa kenan. Ya ce kullu yawmin huwa fi sha'an. Ai duk miliyoyin mutanen nan sai suka saba mutumin nan duka ma yake nan. A nan aka datse lamarin nasa. To yanzu in ba haske za a iya wannan? Wani littafin za a ɗauko a gama da shi? Ai sai da ruhi kuma. Akwai inda hujjatayyan magana take aiki, akwai inda kuma nazara ce kawai za a yi wa mutum sai a gyara shi. Ƙwarai.